Soka wani wuka sai ya mutu. Sai wani ya ce na taka ka da mota, taka banza, kuma sai ya taka, kuma ya taka banza din a duniyar. Sai da kuma an je lahira Allah ya hukunci. Ko muka ruwa, to da al'umma za su dawo zuwa ga abin da ake kira, su koma zuwa ga wannan littafin da Allah ta'ala ya saukar, to da sun fita daga cikin wannan yanayin da ake ciki. Amma rashin bin sa shi yasa halin da muke ciki, yasa ma Allah subhanahu wata'ala ce wala yake cewa wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahsharuhu yawm al-qiyamati a'ama. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala atarka haka zalika atarka ayatuna fa nasita wa kadhalika al-yawma tunsa. Duk wanda ya bijirewa an fito na ya kawo da kai gaban su, to yana da rayuwa mai kunci kunci. Shi yasa muke cikin wannan yanayi din. Ga zikir na Allah subhanahu wataala an kangare, an kibi. To tunda an kibi, dole akwai ma'ishatun bank, shi ne kuncin da muke ciki yanzu. Kuma mu da wannan ne ma da sauƙi, Allah ce wani ashruhu yawmal qiyamati awa, gobe kiyama sai mu tashe shi makawo, sai a tashi mutum makawo. Qala rabbi lima hashartani, da yake mutum bai da kunya ma zai ce ya Ubangiji lima hashartani a'ama, ya ka tashe ni makawo, wa qad kuntu basira, da bayan dan ina gani. Allah yake cewa kazalika atarka ayatuna fanasita, haka ne ayoyin mu suka zo maka kamanta. Wato la ilaha illallah har ma sun da hukunci. Wata rana Umar bin Khattab ya taɓa ɗauko wata ɓangare a cikin Taura, ya ce ya Rasulullah, wannan yayi kama da Alƙur'ani, da ma a gwama shi cikin Alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci har fuskarsa sai da ta canza. Ya ce wa da Umar, ya ce ya Umar, law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Wallahi Musa inda ina da rai ba zai taɓa samun nutsuwa ba in ba ya bi ni ba. To mu ba a tauran Musa bace ba, ba a tauran Musa bace, ba malin jila Isa ba, wanda kuma koda ta isan ce da ta Musa ka kawo mana ba daidai bace. Saboda me? Saboda Allah ta'ala ya shafe su da Muhammadu Rasulullahi. Suke faruwa saboda da gaske ne imanin da Allah da Muhammadu Rasulullahi aka yi, da gaske ne alkur'anin muke bi, da gaske ne da muka ce mun kangarewa azzalume ba mu ƙauna su ko kankani. Da gaske ne, saboda in baka sani ba, duk wanda kake bi a cikin su wallahi sai ka tashi da shi gobe kiyama. Dan manzon Allah ya ce almar'u ma aman ahabba yawmal qiyamati. Yana na cikin wani hadisi da manzon Allah yake cewa da za a haifi mutum tsakanin rukun wal muqam, a haife shi a nan, tun da aka haife shi ya sujada ga Allah yake bautar Allah ta'ala, akalla yayi rayuwa shekara 70. Yace in dai a zuciyarsa akwai son wani azzalimi, da shi Allah zai tashe shi, da shi Allah zai tashe, da wannan azzalimin zai tashe shi. To kai ina ka haife ka? A cikin Kano ne ba, ko ma a wani gari ne ba a Najeriya ce misali ba, amma ka san rukunin wani mukamin wajen nan yana da tsarkin gaske. Nan manzo Allah yake cewa da za a haifi mutum a nan, tun da ya faɗo sujada ba wani abu in ba sujada ga Allah ta'ala. Amma tun da yana son wani mutum, wani azzalimi, sai Allah ta'ala ya tashi shi da wannan azzalimin a ranar kiyama. To yanzu kai ka kalli cikin wannan azzalimin, wanne ne kake so Allah ya tashe ka da su? Wanne ne? To dole sai ka cire kaunarsu daga cikin zuciya, saboda ba Allah suke bi ba. Azzalimai ne, fasikai ne, waɗanda suke rigima suke musun samuwar Allah ta'ala ne. Don haka ko mutum ya amsa sunan musulmi ko ya amsa sunan arne, ba su da wani bambanci, saboda tsarin mulkin muke magana. Amma wasu na tunanin cewa a ai shugaban ka musulmi ne, ai shugaban ƙasa musulmi ne, ba arne ba. To me bambancin arnan da musulmi a tsarin mulkin na ƙasa? Ka taɓa ganin wani musulmi ya ce to yanzu tunda kuka zaɓe na zama riƙe, yanzu alkur'ani za a yi hukunci da shi? Hasali ma waɗanda suka fi takura wa al'ummar muminai su ne waɗanda suke musulman. Haka yake. Yanzu Obasanjo sai da ya gama mulkinsa bai mana ba abin da ya mana, amma wannan fajirin fasiki shaki tsinan ne dan wuta, Allah ya tsine masa albarka, bai mana ko ba lura ba. To duk lokacin su ko Janar Abacha me shi ba musulmi ba ne? Me bai mana ba? Ko baka to arna musulman su suka fi takurawa musulmi, su ne ba sa son addinin. Shi yasa ma maganar mala yake cewa shi wannan matsalar addinin musulunci a wannan ƙasar ba ma 'yan kudu ba ne, ba ma arna ba ne, wa'annan azzaluman ne, su ne matsalar. Ba wai arna ba ne, ba wai 'yan kudu ba ne, wa'annan musulman da kake gani su ne. Ba kana gani aka zo aka kada ƙuri'a a majalisa ba? Wani tashi ke cewa shi kara saki malam zai kan ma a ƙara magana, arne ne ko musulmi? Ha?
Wani yi wa wani mumini mubaya'a, to wallahi in ya mutu mutuwar jahiliya. Wannan dalilin muka yi wa malam Zakzaki mubaya'a. Saboda duk wanda ibar wannan duniyar ba shi da mubaya'a a wuyansa, to ya mutu mutuwan jahiliya. Haka manzo Allah ya faɗa. Manzo Allah ya ce mana faduru ma alkitab haisu da ala innal kitaba was sultana sayaftari ala sayakunu alaikum umara yaqaduna bi anfusihim ma la yaqaduna lakum fa in ata'tumuhum adallukum fa in asaytumuhum qatalukum qalu kayfa nasna idan ya rasulullah qala kama fa'ala ashabu Isa hamalu ala al-hashab wa nasharu bil manashid mautun fi da'ati la khairu min hayati ma'asiyati. Yace ku juya duk inda alqur'ani, duk inda ya juya, in ana hukunci da shi kuna tare da shi, in ma ba a hukunci da shi ku kuna tare da shi. Mu yanzu muna tare da alqur'ani, duk da ba a hukunci da shi amma muna tare da shi ne. Ba ka yace mana ku juya tare da alqur'ani duk inda ya juya, sai ce ku saurara, ala innal kitaba wa sultana sayaftarika. Shugabanni da alqur'ani za su rabu. Sun rabu ko ba su rabu ba? Sun rabu. Sai ce ala sai kunu alaikum umara, za a shugabanni a kanku, sarakuna ko shugabanni, ya qaduna li anfusihim ma la yaqaduna lakum, suna hukunta wa kansu abin da ba shi suke muku hukunci ba. Yanzu misali, idan da wani abu zai faru tsakanin kwamishinoni, kana gani za a kasu irin wannan kotun ta yan allo? Amma kai da wani abokin ka yi rigima ta faru, ka ga ina za a kai ka? Irin su za a kai ka. Kaga yanzu kenan ya qaduna li anfusihim ma la yaqaduna lakum, suna wa kansu wani hukunci ne da ba irin abin da suke muku hukunci ba. Yace fa in ata'atuhu, in kuka bi wa'annan mutane, adallukum, za su batar da ku. Wa in asaytumuhum qatalukum, in kuka saba musu kashe ku za su. Ba su kashe mu ba? Hadisin bai fita ba? Maganar manzo Allah ba ta yi ba? Ko sadiqul masduq, gashi muna gani kamar yanzu. Ko baka lura ba? Sahabbai suka ce ya zamu ya Rasulullah? Yace kamar inda mutanen Annabi Isa suka yi, ana dora su akan itace, a zo da zarto a dinga yanka su. Ku mutu kuna bin Allah shi yafi ku rayu kuna cikin sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka ka mutu kana bin Allah ta'ala ya fi ka rayu kana sabon Allah ta'ala. Domin me wannan rayuwar da ake saban Allah ta'ala, saboda ba ita Allah iya yadda ba, ba ita yace ayi ba, akwai wacce i, akwai wacce i, kuma an san wacce i din, me yasa ba za a yi ta ba? Da haka duk wanda yake rayuwa sabanin wacce Muhammadu Rasulullahi yayi, me yake nufi? Yayi baran-baran da Allah da manzon Allah. Abinda mutanen suke cewa kamar suna cewa ne manzon Allah bai iya hukuncin ba, ko kuma Allah ta'ala bai iya ba. Abinda suke faɗa kenan, tunda suka kirkiro na suka sa. Yanzu ko kotu kaje kana ganin za a yi ma, ka ce ma su ma da Qur'anin za su yi ma? To ai ba ma su yi ma da Qur'anin, su ma ba su cancanta su yi hukuncin ba. Ai ba su cancanta ba, ko ba lura? Yanzu kana ganin akwai adala, akwai adalci a wajen su, akwai muruwa, akwai wani alƙali za ka ɗaga ka ce wannan ya cika 100%? Waye wanda alƙali za ka zo shiga hukuncin? Ana ba da wata hikaya, ko da gaske ne, aka ce wani mai keke da mai mota sun haɗu sun yi garam, sai mai keke ta ce wallahi shi bai yadda ba. Ko ba da muka yi wannan daga gare ni, ina fatan Allah ya yafe mu da goge shi daga cikin zukatan. Da haka za mu tafi ɗaurin aure, duk wanda ya shirya ga ɗan wani malamin tare za a je ɗaurin auren ɗansa, kuma ga mota can da za mu je ku ɗauki insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.